A daidai wannan lokaci, misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Asabar 25 ga watan Mayu na shekara ta 2024, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kama tsohon sarkin Kano wanda aka cire kwanan nan, Alhaji Aminu Ado Bayero, bisa shigowa Kano da ƙoƙarin tada tarzoma da fitina a wannan jiha. Mai girma gwamna ya amfani da damar sa matsayinsa na chief security na wannan jiha tamu mai albarka domin ba da wannan umarni da a gaggauta kama Aminu Ado Bayero a duk inda aka same shi a cikin jihar nan tamu ta Kano, domin daƙile yunkurin da yake yi na tada tarzoma a wannan jiha mai albarka. Na gode, ni ne naku Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano.
To masu kallon mu, barka da asuba. Tashar ta GTR Hausa aka kamo akan manhajar YouTube. Ta yadda za ku ji halin da ake ciki a jihar Kano bayan da a safiyar yau Asabar ɗin zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin a kama sarki na 15 kenan a Kano, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, bisa zargin yana ƙoƙarin tada hankalin jihar Kano. Kuma dai sanarwar da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce wannan mataki ya zo ne a sakamakon rahoton sirri da suka samu dangane da wannan yunkuri da ake yi. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ga sanarwar kakakin gwamnan Kano Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. A daidai wannan lokaci, misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Asabar 25 ga watan Mayu na shekara ta 2024, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kama tsohon sarkin Kano wanda aka cire kwanan nan, Alhaji Aminu Ado Bayero, bisa shigowa Kano da ƙoƙarin tada tarzoma da fitina a wannan jiha. Mai girma gwamna ya amfani da damar sa matsayinsa na chief security na wannan jiha tamu mai albarka domin ba da wannan umarni da a gaggauta kama Aminu Ado Bayero a duk inda aka same shi a cikin jihar nan tamu ta Kano, domin daƙile yunkurin da yake yi na tada tarzoma a wannan jiha mai albarka. Na gode, ni ne naku Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano.
To bayan saukar bayanin Sanusi Bature Dawakin Tofan, shi ma mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi wa manema labarai ƙarin haske a masarautar Kano, duba da a daren jiya ne sarki na 16, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, fadar masarautar Kanan da Talatinin daren jiya kenan.
Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jin araha ta yawa shiru a Kano a ce an samu wannan fahimtar juna, an samu wannan zaman lafiya. Ya tafi yake amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, NSA, ake amfani da ko ake so amfani da jami'an tsaro a ga cewa an tankwara an bankara akan buƙatar al'ummar jihar Kano, an kawo musu wani abin da ba shi suke buƙata ba, abin da suka yi ta fatan Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah ya kawo gyara a cikin abin da suke buƙata. Wannan shine abin da ya kawo mu yau, kuma shine abin mamakin. Mai girma mai martaba sabon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya karɓi takardarsa ta kama aiki, kuma mun kawo shi nan gidan, mun zagaye gidan da shi, mun ga irin ma ta'annatin da aka yi wa gidan yayin da shi tsohon sarki yake kwashe kayansa. Duk da haka dai mun zo mun kawo shi. To kuma muna nan ma kafin mu bar nan, gwamna ne gaba ɗaya da gwamnatin muka zo muka rako mai martaba sarki da shugaban majalisa da 'yan majalisa. Kawai kuma muna nan sai aka ce wai gashi nan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu su ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, kuma su kawo shi nan gidan, a yi amfani da jami'an tsaro duk wacce za a yi a yi. To mun kasa gane duk wacce za a yi a yi me ma'ana? A kashe duk wanda za a kashe, a ɓata duk abin da za a ɓata, a ƙona duk abin da za a ƙona, saboda ba jihar su bace, saboda an musu laifin me? Wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba a matsayinmu na gwamnati. Wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba a matsayinmu na al'umma. Wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba a matsayinmu na wannan jiha mai albarka. Kano gida ne na fahimta, na wayewa kai, na siyasa. Ba wanda zai zo wato ya ninke mu bai bai ya riƙa jin cewa yanda yake so haka za a yi. Doka ita ce ta ba wa gwamnan jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano da ƙananan hukumomin na jihar Kano su kaɗai ke da iko akan maganar masarautar Kano. Babu inda aka shigo da gwamnatin tarayya ko ma wata gwamnati ko ta wacce iri ce.
Iyakacinsa wannan jihar, iyakacinsa majalisar mu ta dokoki ta wannan jihar. Duk wani abin da ya fita daga nan, to sunansa burmuke da burkume, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bari ba, kuma za mu yi duk abin da yake cikin ikonmu mu ga mun yaƙe shi har ƙarshe. Za mu zauna har sai illa masha Allah, ba ma zama kurun ba, za mu yi duk abin da ya kamata a yi don tabbatar da mutunci da darajar al'ummar jihar Kano. Za mu yi duk abin da ya kamata mu yi don tabbatar da haƙoƙi da muradu na al'ummar jihar Kano. Babu wani mutum ko ta ina, ta kowace fuska da zai bullo da za mu zura wa ido kawai ya zo ya ci karansa babu baka ya yi mana wannan ta yanke ta gillan, ba za ta yi ba a jihar Kano insha Allah. Ina kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da gabatar da harkokinsu na yau da kullum cikin kwanciyar hankali. Muna kira ga masoya Sarki Muhammadu Sanusi su ci gaba da tururuwa suna zuwa suna yi masa mubaya'a. Muna kira ga al'umma su ja kafar wando su zage dantse, duk wani yunƙuri na tursasa mu to mu turje masa, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma kowa ya fito mu yi ta a yi ta ta wani.
Wanda kuma tun a daren jiya ne daraktan yaɗa labaran sarki na 15 ɗin, wato Aminu Ado Bayero, Malam Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa, ya fidda sanarwa kamar haka. Muna sanar da al'ummar jihar Kano, musamman masoya mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, cewa a yau Asabar mai martaba sarkin zai dawo bayan kammala ziyara aiki, kuma zai sauka ne a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ƙarfe 8 na safe insha Allahu. Saboda haka wannan sanarwa take gayyatar dukkan masoya da su dafifi domin tarar mai martaba sarkin kana arkashi zuwa gidan Dabo. Muna kira ga masoya a fito cikin ladabi da nutsuwa da biyayya kamar yadda aka samu, a yi tare lafiya a gama lafiya. Allah ya taimaki sarki ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon kwana. Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa, Media Aid, dawowa tana nan gobe ƙarfe 8 na safe insha Allahu. To sanarwa Abubakar Balarabe Ƙofar Na'isa kenan, mashawarcin sarki na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, kan kafafen yaɗa labarai. To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar tashar ta GTR Hausa ta kan YouTube ɗin da kuma pejin mu na gtrhausa.com.ng ko ma shafin mu na Facebook GTR Hausa domin sanin halin da ake ciki dangane da wannan dambarwa ta masarautar Kano. Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.